Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله.
واتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci na Juma'a na shiga da albarka a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijira 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, 2023. Ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirar Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka fara tun daga farkon wannan wata. Kuma ba manta ba, muna nan a cikin Suratu Muhammad. Jiya mun karanta ayoyi 30 a ciki wannan sura, lokaci ne muka dakata a aya ta 30. Yau insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 31, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa lanabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين، حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse ce wallahi za mu jarraba ku, ku musulmai, domin muminai a lokacin nan sun ce a sauka musu da aya da take ba da umarni a je a yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kafin ya saukar da ayar za ta sa a je a yaƙi, zai jarraba muminai. Allah ya ce zan jarraba ku har in gane hatta na alama. Wannan na alama Allah ya sani halittunsa, ba wani abin da Allah bai sani ba. Amma Ibn Abbas yake cewa abin da Allah yake nufi a gurin har sai Allah ya gani, ya gani kuru-kuru a bayyane wane ne almujahidina minkum was-sabirin, wane ne masu haƙuri, waye za su yi jihadi idan an wajabta shi, waye kuma za su koma baya. Wa nabluwa akhbarakum, Allah subhanahu wa ta'ala ce za mu jarrabe ku domin labarin ku ya bayyana a gane wato wane ne masu shirye da su da'a, suwaye kuma za su yi sako idan an ci a wajen jihadi.
Don haka sai Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirta, wasaddu an sabilillah, suka toshe, suka katange mutane daga bin tafarkin Allah subhanahu wataala, hanyar gaskiya suka hada abi, wa shaqqu rasula, kuma suka saba ma manzo, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta riga ta bayyana a gare su, shi ne hanyar Allah ta gaskiya. To wa'annan gaba ɗayan su Allah ya ce lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah da komai ba wannan abin da suka yi, su kafirci, su hana wasu fahimci addini, su saba ma manzo, to wannan ba su cutar Allah da komai ba. Allah kuma ya ce wa sayuhbitu a'malakum, kuma Allah subhanahu wataala zai bata ayyukan da suka aikata na wato aikin alherin da suka yi a nan duniya, Allah ba zai karɓe shi ba, sanadiyar aikin bai da asali. Duk wani aiki na alkhairi asalin shi shine sai idan an yi shi da ikhlasi, an yi shi don Allah. To su duk wani aiki da za su ma ba don Allah suke, don haka Allah subhanahu wataala zai bata wannan ayyuka nasu kafin ma a jihar kiyama. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار، ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, an gama magana da wanda ba mu'mine ba, kafirai, sai Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, atiullaha wa atiur rasula, ku yi ma Allah da'a kuma manzonsa da'a, wato ku tsarkake imanin ku wajen ayyukan ku. Yi ma Allah da'a shine ka bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, saƙon da aka aiko shi da shi ka karɓa hannu biyu, ka kuma ƙoƙarin aiki da shi gwargwadon iyawa. Allah ya ce wala tuqulu a amalakum, kar ku ɓata ayyukan ku ta hanyar yin shirka, domin shirka tana ɓata aiki. Ko ka shekara nawa kana aiki, dan da duka haɗa Allah da wani wajen wannan bauta, shi kenan aiki ya lalace. Allah subhanahu wataala ya ce kar ku ɓata ayyukanku da shirka da sabon Allah. Saboda me? Saboda Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle wanda suka yi kafirci, suka yi shirka, wasaddu an sabilillah, suka hana wasu domin su fahimci addinin Allah, sun matu, kuma suka mutu a haka ba su tuba ba, to magana ta lalace. Kuma matu wa hum kuffaru, suka mutu a halin suna kafirai. Allah ya ce falan ya gafira Allah. Allah ya ce falan, wannan lamu lan, wato lan ina na cewa shi a nahawu wato istimrarin na fayi ne ilal abad, cewa korewar har abada ne. Inda za ce fala ya gafiru Allah, Allah ba zai gafarta masu, to zai yi nan gaba za a iya gafarta masu, amma aka daga aka sa lan, wannan fa nuna cewa har abada ba za a gafarta masu, tunda sun mutu suna yin shirka. Dama Allah subhanahu wataala wata aya yana nuna cewa yadda yake karɓar tuban mutane, sai idan mutum ya tuba ne daga yin zunubi, Bai nisa ba, amma matuƙar mutum ya ci wata zunubi har ya mutu bai tuba ba. Innama tawbatu ala
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Walaysat at-tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah subhanahu wataala ya ce innama tawbatu ala Allah, lalle tuban da Allah ke karɓa a wajen mutane ita ce lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin, ita ce wanda za su aikata kuskure da jahilci. Wato mutum ya aikata laifi da jahilci, sai kuma kai wa'azi sai ya gane wannan laifi ne, sun mai tubo na hankali, sannan sai kuma ya tubo da min karibi nan kusa ba daɗe ba, tunda ya gane kuskure ne an yi wa'azi a kai sai ya tuba ba a ji ko ina. Kaga Allah subhanahu wataala sai ya ce ulaika yatubu Allahu alaihim, wa'inda suke yin wannan zunubi da jahilci da sun ji wa'azi su tuba nan kusa, to Allah ya ce ulaika yatubu Allahu alaihim, irin wa'inda su Allah ke karɓar tubansu. Kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani mai hikima. Amma sai Allah ya ce wa laysa tawbatu alladhina ya'maluna sayyi'at, ko Allah ya ce amma ba tuba ba ne, babu tuba ga wanda yake aikata mummunan aiki hatta idza hadara ahadakum al-maut qala inni tubtu al'ana. Mutum yana ta aikata mummunan aiki bai tashi tuba ba sai da mutuwa ta zo masa, ya ko ya kama da wani ciwo da ya fahimci kan ba zai warke ba, masalan kama ce wato ya ga kamar ciwon kansa, ciwon sankara ya kama shi, ya yi mace mace ba a jiki, babu ba maganar cewa zai warke, domin akwai yadda ciwon sankara ke kamawa a jikin mutum dole zai yi saranda kawai. Idan wurin da ake yankewa ne za a iya yankewa, amma idan ya riga ya wuce ya shiga jiki ko a kai yake sankara ya fito mutum a ka ya riga ya zama chronic, to wannan ba magana a yanke kai, za a jira lokacin mutuwa ne kawai. Ko kuma ce ya riga ya wuce, ya wuce hannu, ya wuce kafaɗa, ya shiga ƙirji, ko ya wuto daga kafa har ya shigo, to waje dai wannan lokacin da kuma mutum zai ce inni tubtu ana, ya Allah yanzu na tuba. Allah ya ce ba zai karɓi wannan tuba wala alladhina yamutuna hum kuffar. Haka nan kuma Allah ba zai karɓi tuban wanda ya mutu ba yana kafiri. Mutum bai tuba ba yana ta kafircinsa har ya mutu bai tuba ba, shi ma wannan Allah ba zai karɓi tubansa. To kaga irin wa'annan Allah ya ce ulaika tadna lahum azaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce irin wa'annan wanda ba sa tuba akan zunubi sai sun ga sun kama da wani ciwo mai halakarwa sannan za su tuba, ko kuma sun mutu ma ba su tuba ba sun ka a kafirci. To Allah ya ce irin wa'annan musu tanaji na azaba mai tsananin zafi, Allah shi kare. Don haka tuba tana buƙatar da kayi laifi ne kawai ka gane cewa kai laifin ko kamar suka tuba ko nan take, ba sai an yi nisa ba, saboda ba ka samu zai faru ba gobe. Ba a san ana jinkirin tuba. So kaga a nan gurin Allah subhanahu wataala ya ce wannan ma sun ma tuba hum kufarun falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taɓa gafarta musu, domin ai ma Duk wanda ya mutu yana shirka, yana kafirci, ai maganar ma gafara ba ta tare da shi. Allah shi kare mu. Allah ba mu ikon tuba kafin mutuwa ko kafin mu shiga halin gargara. Akwai hadisi da manzo Allah ya ce yustatabu la ahadikum ma lam gargir, ana karɓan tuban ɗaya daga cikin matakar bai kai gargara. Shine gargara, ya shiga wani yanayi da yake ganin cewa lallai ba zai tashi ba. To idan a lokacin mutum zai tuba, ba kasafai ake tsammanin za ka tuba mutum ba. Don maka tuba kana da ranka da lafiyarka, kana da nishaɗin, kana da ƙarfinka da za ka iya bauta ma Ubangiji, ka gyara ayyukan da kake yi kafin ka mutu. Sai Allah ya ce ba za ta hinu wadda ku ila sirri.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah subhanahu wataala ya ce wa mu'minai fala tahinu, kar ku yi rauni, kar ku razana, yaƙe-yaƙen da ake da ku da kafirai kai ya sa ku raunana. Wata da ku ila salmi, ku ce wai ku ne musulmai, za ku ce a tsaya a sulhu. Allah ya ce ina, ba a san musulmi da raki ba, ba a san mumini da razana ba. A ta bugawa har sai su ne za su nemi a sulhu, amma ba ku musulmi ba. Kar ku rauni. Allah ya ce ku kuke sama, ba antum alauna, ku ne kuke sama. Duk inda za a je a yaƙi, Allah subhanahu wataala zai taimake ku, zai ba ku nasara. Domin yaƙin dama a hannun Allah yake, nasarar shi yake badawa. Kuma Allah subhanahu wataala ya buga misalai a wurare da yawa cewa mafi yawan wuraren da ake yaƙi na ba musulmai nasara, za ka ga musulman ba su da yawa a lokacin. Akwai wani sahabi da yake faɗa cewa lokacin da aka je yaƙin Badar, ya ce shi ya gansu yayin da aka je filin yaƙin Badar, babu wanda ke da doki sai mutum biyu, mahaya dawaki kwara mutum biyu ne kawai, duk sauran a ƙasa suke. Daga mashi ne suka bai kuma ma a shirin za a yi yaƙin Badar ɗin ba. Allah ya kaddara za a yi yaƙin, amma kuma cikin ikon Allah musulmai wasu 300 da wani abu, wayannan kuma kafirai 1000 da wani abu, sun ninka su wajen uku. Amma sai gashi nasara tana hannun su muminai, domin nasarar dama a wajen Allah take. To kun ga idan ana yaƙi akwai taimakon Allah a ciki. Shi Allah shi san ta yadda zai taimaka muku ta yadda ba ku tsammani ba. Sai ya sa musu tsoro a cikin zukatansu, ya sa musu razana, sai ka ga kawai an samu nasara cikin sauƙi. Daga Allah take. Don haka Allah ya ce ku kuke sama idan ana yaƙi, to kar ku nemi a yi sulhu, kar ku ce za ku yi saranda cewa kun wuta ta wuta, bari ku daga takuban ku sama ku ce kun yi saranda a tsaya a yi sulhu. Na Allah ya ce bayan ya ce Allah ke kuna kuke sama, ya ce wallahu ma'akum, Allah na tare da ku. Bil auni wan nasar, zai taimake ku, zai ba ku nasara. Allah ya ce walan yatirakum a'malakum, kuma Allah ba zai rage muku ayyukanku ba. Ladan ayyukanku da kuke yi Allah ba zai rage muku ko da misƙal zarratin ba. Don haka kar ku ji tsoron mutuwa idan an je wajen jihadi, domin mutuwa ba ta rage maka ladan komai ba, dama ƙara kai ka ne matsayi mai kyau, domin ka mutu akan hanya madaidaiciya. To don haka a wannan lokaci irin hukumar da ake mumine kenan za ga yaƙi a cire tsoro kawai, ba maganar tunanin ‘ya'yana, ba maganar tunanin na bar kasuwanci a gida, ba na bar gona, na bar dukkan, watsar da wannan, kawai kai tunanin addinin Allah. Sai Allah ya ce mai innamal hayatu.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Idan za a je wurin yaƙi, kar ka tunanin wani rayuwar duniya, kar ka tunanin matanka da ka bari, idan ka mutu za ka samu wasu mata na aljanna. Kar ka tunanin 'ya'yanka da ka bari, idan ka mutu mene za ka samu wasu auladin mukalladun. Ba wani abu da za ka yi asarar shi ka tunanin ka yi asarar shi, za ka samu wanda ya fi shi a gaba. To sai Allah ya fara cewa idan ma kana tunanin duniya ne bari ka ji, inna mal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Allah ya ce lalle rayuwar duniya ba kullum ba ne sai wargi da wasa kawai. Rayuwar duniyar nan wargi ne da wasa, rudi ne kawai, rudi ne kawai rayuwar duniya, ba ta da wani tabbas. Shi yasa a duniya babu wani condition wanda yake permanent a cewa kai kana wani matsayi wanda yake har abada kana na akan shi, babu shi. In matsayi ne na talauci kake, wani lokaci da zai canza ka ɗan samu wadata. In matsayi ne na wadata, wani lokaci zai za ka samu kariyar arziki. Idan matsayi ne na mulki, wata rana za ka ga baka da shi. In matsayi ne ma na lafiya, wata rana za ka samu baka da lafiya. Haka mai lafiya, mara lafiya ko wata rana zai samu lafiya. Babu wani matsayi ne ke kwara ɗaya da za ka doge a kansa a wannan rayuwar ta duniya, domin abu ne baya ba mai ɗorewa ba. Ba wani yanayin da zai ɗore tun daga ranar da aka haife ka kana cikin wannan yanayin har kuma duniya wannan yanayin ba zai yi. To la'amun lahira ko shi ne mai tabbata, tabbatacce. To dan haka sai Allah ya ce a wa in tu'minu, idan kun yi imani da cewa lalle Allah shine wanda ya mallaki mutuwar, shi kuma shi ya mallaki rayuwa, to yu'tikum ujurakum, Allah wa tattaku, haka ne. Idan kuka yi imani, wa tattaku, kuka yi takawa. Menene takawa? Shine kwatanta irin umarnin da Allah ya ce a yi a aikata da barin abubuwan da Allah ya ce a bari. Bayan kai imani da Allah, sai ka kasance cikin masu yin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da Allah ya ce a bari. To in kai wannan abubuwan guda biyu, ga imani ga takawa, Allah ya ce yu'tikum ujurakum, Allah subhanahu wataala zai ba ku ladan ayyukan. Za a baka ladan wannan imani da kai da takawar da kai, duk aikin da'an da kai za a baka ladan shi. Wala yas'alukum amwalakum, kuma wato Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ka ka kawo mashi dukiya ba. Allah ba zai tambaye mu tashar kiyama ba cewa nawa ka tara da ka zo duniya, tun daga nan da ka balaga har zuwa mutuwar ka nawa ka tara. Allah ba ruwan shi da wannan. Da ma a ce wannan za a yi, ai da wasu da yawa ba za su shiga aljanna ba. Amma Allah ba ruwan shi da wannan. Sai ma hadisi ya tabbata, tabbataccen hadisi cewa manzo Allah ya faɗa ya ce wanda suka fi yawa a cikin aljanna ma talakawa ne, kuma sai sun shiga aljanna da shekara 500 kafin sauran wasu mawadata su shiga. To kaga ashe ba tare kuɗi Allah ya ce a nema ba, ba kuɗi ku yake nema ba, ba ruwan Allah da yawan dukiyarka. Abinda Allah yake lura da shi ko yawan ibadarka, yawan bautanka kawai shi kenan. Idan kana da kuɗi kai bauta, to shi kenan haske a bisa haske kenan. Idan kuma kana da kuɗi ka ƙi bauta, shi kenan ba ka da matsayi wajen Allah. In kuma baka da kuɗi kai bauta, kai mai matsayi ne wajen Allah. In kuma baka da kuɗi ka ƙi bauta, to shi kenan ka ƙara koma da kanka baya. Domin duk ka rasa kayan biyu babu, kai baka bauta ma Allah ba, kuma kai baka da kuɗi, baka more rayuwar duniya ba. Don haka abun awon kai wajen Allah aiki na gari kawai. Shi yasa a zamanin sahabbai akwai talakawa da dama a lokacin, akwai masu kuɗi ba su da yawa. To shikenan waɗannan talakawan suna ƙoƙarin ayyuka alkhairi sosai, sannan sai kuma masu kuɗin su ma suna ƙoƙarin yin wani aiki na alkhairi. Sai wani talakawan suka zo su maza Allah cewa to ai waɗannan mawadatan sun kwashe lada ma, mu za su riga mu shiga aljanna, sun kwashe lada duka inda na ƙofar lada yake Za a yi sadaka su suke yi, inda za a yi ba da kuɗi a yi jihadi su suke yi, in za a gina masallaci su suke yi, in za a sai kaza su suke siya, kai sun kwashi lada sun tafi sun bar. Sai manzo Allah sun ya ce a'a, kuma kuna da hanyar za ku samu lada. Lada sai ce in kai a matsayinka na talaka ka zauna ka ce subhanallah, subhanallah, duk subhanallah sai an baka lada 10, alhamdulillah lada 10, Allahu akbar lada 10, astaghfirullah lada 10. Da za ka dage a rana za ka iya samun lada miliyan 1. Wani kuma mai dukiyar ba zai iya sadaka da miliyan 1 kowane rana ba. A ce kowane rana mai sadaka da miliyan 1 zai yi wuya. Kai ko in za ka dage a wannan ayyukan da nake faɗa, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, wallahi za ka iya samun lada fiye da miliyan cikin awoyi awoyi za ka yi, domin a awa ɗaya za ka iya yin wannan subhanallahi so 1000 a awa ɗaya. In kai subhanallahi so 1000, lada miliyan 1 za ba. Haka idan kai alhamdulillah so 1000, haka in kai Allahu akbar. Amma mene yasa ga ka ta talauci ko ba za ka yi wannan ba? To a wannan lokacin da manzo Allah ya gaya mana wannan lokacin suna da kuɗi, kuma sai ma sun riƙa haɗawa ga sadaka, ga subhanallahi, ga Allahu akbar. Duk wani aikin da ake cewa da talaka su riƙe samu lada, su ma suna yi, da su ake rigirgimi. To sai suka zo suka gaya manzo Allah cewa to ai sun zo ma suna yin wannan abu da muke. To sai manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan lada, wannan falala ce daga Allah yake ba wanda yake so. Amma ba kowa ba ake ba irin wannan, ba kowane mai arziki ba ne ake ba shi irin wannan. Wani mai arzikin ma wallahi sallan farilla bai iya cikin jami'i saboda hidimar arzikinsa, dukiyarsa. Wani bai iya nafiloli, ya kosa ya gama sallah ya je ana so a gana da shi, ko kuma suna cikin ganawa da mutane har a zo a sallama a gama shi bai sallan ba. Kai mai talaka ba sai ka dage ba ka tsaye mashi a nan wurin. Amma kuma wai kai ma gashi kai talaka ne, wai kuma gashi wai har sai an gama sallah sannan wai sai an ga za ka yi sallah da kai da masu bukai, da wanda ma ba ma masu bukai ba, wanda suka rasa sallah ma masu buki ma ya ɗan riski wani ba sallah. Kai ba ma masu buki ba ne, wai sai an gama sallah duk talaucin nan naka, wai sai an gama sallah za ka zo kuma ka jona ka wata sabon sallah. Kai ma ma ka gana asaran da kai. Akwai fa hadisin da manzo Allah ya ce idan duk wanda bai kammala sallah ba an zo an tada iqama har an kai wani dalil ba ka kammala ba kana waje, manzo Allah ya ce faqad fatahu khairun kasirun, alheri mai yawa ya kubuce maka har aka kai wani dalil baka jona ba. To yanzu ba mu damuwa, ba mu ganin kamar muna yin asara. Ba ma wannan dalil ba, raka farko ta wuce ka, raka ta biyu ta wuce ka, raka ta uku ta wuce ka, har ta huɗu ma ta wuce ka, har an gama tahiyya an yi sallama. Kuma yanzu an sallame, wai ka fito kana jin kana wai ba ma ka bakin ciki. Kai ma kamar jin da kake, a ai ga wasu nan ku zo ku zo mu namu. Kamar baka damu ba. Wallahi wannan sallar da za mu bayan za ta kawo wancan. An riga an tsere maka. To don haka bai kamata ba talaka ya tsaya ya wasa da irin waɗannan tasbihai da ayyukan alkhairi wanda su ne ake buƙata dama Allah ya wajabta mana mu yi da masu kuɗin mu da talakawan mu da masu mulkin. Idan za ku wani ne mulkin da idan ina fada shi har a tashi ba za a tashi a daina sallah ba, ba za a tasbihi ko kwana ɗaya ba. Duk zaman fada da za a yi har a gama babu ganin tasbihi, babu ganin azkar. Haka za a gama lokacin sallah ma ya kure ba je sai sallah ba, Allah ba ruwan shi da wannan mulkin nashi. Ya kamata a kai a matsayin na talaka ka dage wajen wa'in abubuwan su kana gaba gaba ranar tashi kiyama ko an mutu da kai gaba kafin ma saurari wancan. In kuma ka ƙi, to shi kenan kai ne za ka yi babu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sani cewa idan ma an ce mu da wajen bautan nan an ce da kuɗi za mu riƙa yin ta, wallahi da wasu masu muta musulunci. A ce wajen bautan nan duk da za ku zo masallaci sai ka zo da kaza na kuɗi, wallahi tallahi wasu sai wani sai wata ɗaya bai zo ba. Ko da naira goma goma ce aka ce duk da za ka zo sai ka kawo naira 10, sannan su bayi 10, sannan azahar 10, sannan la'asar 10, sannan Magriba 10, sannan isha'i ₦10. Wallahi sai ka nemi wasu a masallaci sai sun wata ne su za su fake da yin aiki wasu wani ₦10. Na ga ba na ganin ka a masallaci kwana kaza, ce a har yanzu ne ban samu kuɗin da zan je. To kyauta ne, kyautar ma gashi baka zo ba har an gama, kana shiririta. Hasali ma in kai ka zo kai za a ba lada. Baka amfani ba, kai ka amfani kanka. Ko kana ganin za ka taimaki Allah ne din kai sallah? To dan Allah kai ma Allah mugunta, ka ce ba zan kare sallah ba, Allah ma yana son za ka gani kai za ka ma Allah mugunta ne, kai ka cuci kanka da kanka. To dan haka Allah ya ce ban tambaye ku dukiya ba a wannan aya. Aya ta gaba sai Allah ya ce in yas'alkumuha. Karanta mana aya ko ka karanta? Allah ya ce in yas'alkumuha, inda za a tambaye ku dukiya, in ji Allah subhanahu wataala, fa yuhibbu, ana ce ana tambaye ku dukiya cewa kowa sai ya biya, sai ya ba da. Allah ya ce tabbalu, wallahi rowa za ku. Allah shi ya dace mu, ya san halin da muke ciki. Inda za a riƙa cewa dole sai mun ba da dukiya wajen bautar Allah, sannan za wallahi da sai mun yi rowa, in ji Allah subhanahu wataala. Wa yukhruj adghanakum, kuma Allah ya ce wallahi tallahi sai Allah ya fitar da, sai ya bayyana da wannan rowan da ke cikin zukatan. Shi yasa za ka ga gashi nan idan ana neman taimaka ma addini, yamu yamu muna nan ba za mu iya taimaka ma addinin mu ba. Za a zagaya da abin da ake so a taimaka ma addini. Shaidan zai gaya maka cewa idan ka ba da kai za ka talauce. A shaidan ya idu kun fakara.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a shaitan ya idu kun fakara. Shi fa shaitan abin da yake muku shine ya riƙa muku tattali na talauci. Idan aka zo ana neman taimako, kana da ₦100, a ₦100 nan kana so ka cire ₦20 ka ba da, wallahi shaitan sai ya gwada muku cewa in ka ba da ₦20 yayi yawa, ka ba da 10 ya isa, ai hidiman addini baya kaɗan. Haka zai gaya maka. Amma da za ka yi ma kanka yaƙi, ka ba da 20 ɗin ya fi ka ba da 10. Domin wannan idan ka badawa wannan 10 ma za ka iya kashe ta a banza ne ma ba san da ta je ba. Wa ya'murukum bil fasha, kuma shaitan shi aiki shi kenan, yayi umarni da alfasha. Shi yasa wasu malamai suke cewa in kaga ka ba da sadaka, to kafin ka ɗauko sadakan daga aljihunka ka ba da ita, sai kai kokowa da shaitan so 70 ka kada shi. Amma a cikin wannan kokowa da so 70 ɗin nan zai kada kai ma a ciki, domin a cikin kuɗin za ka zo ka ɗebo a cikin aljihunka kan a can kana murzawa kana rage wasu. A nan ya shi ma ya kada kai, kana murza kana rage wasu har ka fito da su, sai ka ce sun ma yi wa wannan, ka ce a baka canji. Bayan fa ka wasu a cikin aljihunka, sai ka yaƙi shi alfasha yake so. Amma da wajen aikin banza ne da aikin alkhairi, sai ka je ka liƙa, ka liƙa liƙawa kana watsa su, ana liƙi wajen wani wasa. Yanzu shi wannan ba zai gwada maka wahalar ba, wahalar wannan ba. Shi ya umarni da alfasha ne, sai ce kawai ka je kashe, ka ba da dubbai a wajen aikin banza. Allah shi kare mu. Yan uwa, Allah subhanahu wataala ya riga ya fahimce mu, ya san, ya gane, ya san mu da mashi da ce mu. Shi yasa kuma har yanzu muna nan a cikin matsala. Wallahi da muna da plan, mu musulmai, da muna da tsari, da ba za mu taɓa zuwa muna roƙon kowa kuɗi ba. Masallatan juma'a da muke da su, a ce kowanne ya ɗaukan makan shi in zai zo masallacin juma'a ₦50 za ka zo wani biya ko ₦100, da kai da 'ya'yanka duk don juma'a ka zo da shi ka saka. Daga nan za mu tara. Wani malami ya taɓa kiyasin wani za a tara. Wallahi tallahi ya ce musulmai na Kano State da za su tara kullum kowa ba da ₦50 ran juma'a, sai an samu wajen miliyan 40 a juma'a ɗaya. Miliyan 40.
Wata juma'a ma wajen miliyan 40 za a samu. Ana da miliyan 40, yaushe za mu shiga cikin talauci, za mu cikin damuwa? In mun yi wannan dama mun muka tara kuɗin, mu zama mun samu wanda za su kula da masu amana, za su riƙe wannan. Duk wanda ya shiga wata damuwa da buƙata, a je a ciro a cikin kuɗin a mishi biya mashi buƙatarsa. To ba za mu yi ba, sai mu zubo da kuɗin mu koma da su. Kuma mun rasa masu amana ma a cikinmu wanda za a ba irin wannan amana su riƙe. Za a tara kuɗin sai a rasa inda suka dusa. Sai an zo ana buƙatar kuɗin za a yi amfani da su, sai a ce ai ma ba a san ma inda suka yi ba. Duk shi ya karya mana gwiwa. Da haka akwai dai matsala tare da mu. Hidimar addini muna baya baya da ita, sai muna hidiman gida. Yanzu ka je ka duba gidanka da ka gina, nawa ka kashe a gidanka? Gidanka bai kai masallaci ba. Ka yi ginin bulo, ka yi tiles, ka yi menene, ka sa duk abin da kake na alatu ka sa. Babu wani za baka lada ko wani ne bayan ka mutu. Babu wani hadisi da ya tabbatar da cewa idan ka mutu za a yi kiyasin gidanka na baka ladan kuɗin da ake amfani da shi, ba shi. Daga ran da ka mutu ma ba naka ba ne gidan, ya zama na magada. Kuma Allah bai kallon balin ɗin shi ya baka lada saboda wannan gidan da ka kashe kuɗi a cikinsa. Amma da ka yake wayannan kuɗin, ka yakice su, ka ba da wurin ginin masallaci, ba ma wanda ya san kuɗin ka na cikin masallaci. Za a ci mana ibada ana baka wannan kamasho. To ba mu kallon irin abubuwa ne. Haka gina makaranta. Inda muna da tsari, wallahi har asibiti za mu gina namu da kanmu, asibiti namu da kanmu, da kuɗin da muke tarawa, a kawo kowa bai da lafiya ya zo a yi treatment ɗin shi kyauta. A cikin kuɗin da muke tarawa za su sami likitoci. To babu da wannan tsarin, kowa kan shi kawai ya sani. Da haka gaba ɗaya mun zama ba mu iya taimakon juna, babu, mun zama kawai ga mu dai rungumani faɗi, ba wani zai ɗaukar wani. Allah ya sani muna da rowa. Tabkalu za mu zama masu rowa idan da an ce mu addinin nan da kuɗi, da mun yi rowa da Allah. Allah ya ce ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء.
Na.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ha antum ulai, ha antum haula'i. Allah ya ce ku ɗin nan da ake magana da ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku da ku zo ku ce da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah. Ana buƙatar taimako na gaggawa da ake buƙata a gina masallaci ko a yi wani abin da zai taimaki addinin Allah. Allah ya ce ana neman ku ba da gudunmawa, amma sai a samu faminkum man yabkalu, a samu a cikin ku wanda zai rowa ya ki badawa, wai shi gudun kada dukiyar shi ta tawaya dan ya ba da, in ya biya mai irin wannan taimakon ai dukiyar shi ba za ta shiga ba. Wani kuma lokaci ma a cikin riba za ka iya badawa da kake kasuwanci, ba cikin ko kuɗi ba. Kai ko cikin ko kuɗin aka ce ka ɗauka ka ba da, bai kai asara wurin taimaka ma addininka. Allah ya ce to a faminkum man yabkal, a cikin ku akwai wanda za su rowa su ki badawa, ko su tashi badawa su ba da ɗan kaɗan. Allah ya ce wa man yabkal, duk wanda ya rowa wurin hidiman addini, ana buƙatar a taimaka ma addini sai kai rowa ka ki badawa.
Kana da damar za ka ba da ₦1,000, sai ka ba da ₦100. Ka yi rowa. Allah ya sani kana iya ba da 1,000, amma sai ka ba da 100. Allah ya sani ₦100 kake da ita, amma kana iya ba da ₦10, sai ka ba da ₦5. Don me za ka ba da ₦5? Don me za ka zaɓi ka koma ƙasa wajen ba da in za a yi taimakon addini, ba ka koma sama? Allah ya san mu dukanmu, ya san wadatar da muke da ita, ya kuma sai za mu ba da gudunmuwa. Duk wanda aka zo ba da gudunmuwa ya yi rowa, Allah ya san ya yi rowa. Kuma Allah ya ce duk wanda ya rowa, fa inna ma yaqulu an nafsihi, yayi ma kanshi rowa ne, ba Allah ya yi rowa ba. Shi Allah mawadaci. Ka gani, Allah da kanshi ce kai kai ma kanka rowa da kanka. Domin me? Wallahu gani, Allah shi mawadaci ne. Wannan taimakon da ya ce ka yi, ka taimaka ma addininsa, kai ne amfanin zai koma wajenka ba wajen shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala baya da buƙatar dukiyar ku. Akwai inda ma Allah ce ma uridu min rizqin ma uridu an yut'imuni, ko inda Allah yake cewa mene ya khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljanai ba da mutane sai dai su bauta mani. Dalilin kawai da yasa Allah ya halicci aljanai da mutane kenan. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqi, ba na nufin su tara min dukiya su kawo mani, a tattara dukiya na tashi da kiyama a ce ai ga abin da aljanai suka tara, ga abin da mutane suka tara. Ka wala ba na buƙatar su ce da ni wani abinci. Allah bai da buƙatar tara abinci ko kai mashi. Inna Allahu huwa Razzaq, shi Allah ma shine mai azurtawa. In ka ganka da arziki shi ya baka. Ko da Allah yake cewa wa zai ba wa Allah rance, ai wannan magana ce ma Allah ya faɗa ne kawai kai yake mu tattali. Man da zai yurid Allah qardan hasana, ba wai talauci Allah yake da shi ba, kuma ma Allah bai ce bashi bashi ba. Ko Allah ya taɓa cewa bashi bashi? Bashi daban, rance daban. Ka je ka bincika ka ji. Shi yasa Allah bai taɓa cewa man da zai yudin laha dainan hasanan ba, sai dai ce yuqridu laha qardan hasanan, domin qardan rance daban yake da kuma bashi. Domin shi rance kana da kuɗi, kana da wadata, za ka iya karɓar wani abu wajen wani kai amfani da shi kafin wani lokaci. Shi ake cewa rance. Amma bashi kuwa talauci ke kawo shi. Shi yasa babu wata ayan da Allah ya nuna bashi bashi, sai dai a bashi mai rance, rance mai kyau. Kuma ya ce zai idan ka bashi zai ninka maka ne, zai ninka maka amfani a kanka zai koma. Shi Allah fa mawadaci ne, ba wani abin za ka taimaki Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya riga ya gama gode maka kansa tuntuni. Faman shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya gode ma mutane shi ya gode ma kansa ne, wanda kuma ya ki shi ma kanshi kuma ya. To dan haka nan duk ana neman dukiya a taimaka ma addini, in kai rowa kai kai ma kanka da kanka, in ji Allah.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ka gani haka yake.
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah da kanshi yake faɗa ma inda kuma yanfadu amma inda Allah baqi. Duk abin da yake wajen ka zai kare, amma wajen Allah wanda ka bashi shi kenan shi na nan a wanje ya wanzu ba zai kare ba. Don haka a nan Allah subhanahu wataala ya ce walahul gani wa antumul fuqara, ku ne matalauta, ku ne mabukata, kuke buƙata wajen Allah kullum kuna cikin buƙata wajen Allah. Ko mun wadata da aka baka kana da buƙatar kuma Allah ya baka lafiya.
Don akwai wanda Allah zai bashi wadata sai kuma ya ƙwace lafiya. Lafiya kuma ba sai da ita ake ba, ba a sai da ita. Duk inda za ka je, za ka je ne ka nemi lafiya, sai in Allah ga dama baka lafiya. Wani zai je ya gama yawon ƙasar Turai bai samu waraka ba, tunda ba sai da lafiya ake ba. Allah ya ƙwace abin shi. To kai kake da buƙata wajen Allah, kai kake da buƙatar Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Shi ba zai da buƙatar ka bashi wani abu. Da haka Allah ya faɗa ya goranta mana cewa mu ne mu buƙata a wajen shi. Wa in tatawallaw, duk wanda ya juya baya an da'ati, ya daina yin ima Allah da'a, in ana neman gudunmuwar taimakawa addinin Allah ya ƙi taimakawa, to shi ya cuci kanshi. Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum. Allah subhanahu wataala in yayi da ku taimaka ma addinin sa kun ki, to Allah zai canza wasu mutane ba ku ba. Kana nan sai Allah ya karya ka, arzikin ka ya karye, ba ka iya taimaka ma addinin goma ba, ma ka iya taimakon kanka. Sai Allah ya tashi wani a angon wasu wanda za su taimaka ma addini. Kana gani ana yin hidimar addinin ba ka iya kai kuma ka samu damar da za ka yi kai ba kai ba. Kuma ita wani harka ta addini in aka tsaya ta ana so a yi ta, ko ka ba da gudunmawa ko ka ba da, sai ta kai gaci. Ba kuma kai suka hana ba. In ka ba da da za a tafi da kai, kuma baka ba da ba za a tafi baka. Da haka duk yadda ka ji ana shaidanta wani hidima ta addini, kullum rashin yawan abin ƙoƙari ka ba da a tafi tare da kai. In ba haka ba Allah sai ya canza, ko ya ɗauki rayuwarka ko ya karya ka, ka samu karya arziki ba ka iya motsawa, sai ya tashi wasu wanda za su yi addini hidima. Da an ce in sai ka ga su sun kawo kuɗi sun ba da. Allah ya ce zai canza wasu mutane ba irin ku ba, sun ba za ya kunu amsalakum, ko ba za su zama irin ku ba masu rowa. Wanda za a canza za su zama suna shirye da yi ma addini hidima. Kwanan nan wani farkon da za a fara tafsirin nan a na Abuja, wani ke gaya wani ya saurara Malam Kabir Gombe da ya fara tafsir, sai ya fara sanar da maganar gidauniyar marayu. A nan take aka ce wani bani miliyan 3, buɗe da miliyan 3. Sannan sai gwamnan Kano shi ma ya ƙaro miliyan 1, rana ɗaya miliyan 4 aka tara. To yanzu ma ba mu sun ya ga miliyon da aka samu. Masu kuma addini hidima suna nan, da zarar aka ce an buɗe kafa za su yi hidima. Wanda yake rawa kuma yana ce na rawar shi. Kuma wannan taimakon da ake ba na marayu, ƙarshen ta siyasa shafi marayun nan garin Shika. Domin ko ba da aka tattara a Kaduna da aka yi, sai da aka zo aka ware, aka ware wasu kuɗi a cikin abin da tara aka ba Kaduna State. Sannan aka gayyaci local government, local government. Yan giwa sai da suka je Kaduna suka karɓo nasu shiya ɗin, su kuma suka tafi ward ward suka babbada. A cikin wannan kuɗin da ake tarawa na taimakawa marayu. Ko ana tarawa, wani har a gama zagayawa ba zai ba da koko ba, ba shi da rabo. Kuma zai ga an tara, an yi ɗawainiyar mu marayu kuma. Kafin a kai ga marayu shi kuma ta rana, domin zai mutu basu. Yan uwa, da da ake neman hidima ta addini, ka yi kura ka zama da kai ake yi kawai. In kai rawa ma Allah na kallon ka, ka Allah zai ce kaga marawucin can ko? To a sa shi cikin layi, zan canza shi. Ya canza zai kasance Allah shi kaɗai sani, ko a kashe ka ne ko a karya ka. A canza wani, kila ma wani yaron ka ya tashi shi ne zai addini ma addini hidima, ba ka da iko kuma ana. To haka Allah yake yin al'amarinsa. Wannan ayar da ta sauka, sahabbai ma su ma sun mamaki, domin suna yin iyakan ƙoƙarinsu na ƙoƙarin taimaka ma addini da dukiyarsu. Wani ma abin da ke nan, abin da yake da shi, shi kenan zai ɗauko ce ya ba da. Amma duk da haka aka sauka da wannan aya aka kamar su ana faɗa musu cewa idan suka yi ƙi za a canza wasu fiye da su. Cikin sahabbai sai wani yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya manzo Allah, yanzu a cikin mu ne za a iya ko za a canza wasu daga cikin mu, a canza wasu. To da su za a canza kuwa? Sai manzo Allah ya nuna Salman Farisi. Salman Farisi ina cikin bayan Allah da ba ma balarabe ba ne, mutumin Farisa ne. Manzo Allah ya ce da irin wannan da mutanensa za a canza. A ƙyale ku Larabawa.
Kaga sahabbai ba su san matsayin shi ba, amma Allah ya sanar da manzo Allah matsayinsa. Saboda Salman al-Farisi taimaka ma addini kawai suka sani shine gaban su kawai. Sai da manzo Allah ya ce Salman al-Farisi aljanna tana sha'awan shi fiye da shi yake sha'awan aljanna. Shi aljanna ta kosa ya je ya shiga aljanna fiye da shi yadda yake so ya shiga aljanna. To kaga Allah subhanahu wataala ya nuna za a iya canzawa ko a cikin sahabbai a samu wasu wanda suka fi wasu ƙoƙari. To mu ma cikin dole ne a samu wasu wanda suka fi wasu ƙoƙari. Amma abin da zan baka shawara shine kar ka zamanto kai ne na baya, kar kullum a ce kai ne na baya a wajen hidimar addini. Ya kamata ka matso gaba, in baka matso gaba ka zo tsakiya. Allah ya taimake mu, ba mu ikon taimaka ma addinin sa. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratu Muhammad, kuma ya zo daidai da lokaci saura minti 2. Don haka za mu dakata a nan. Inda makaranta daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu ladan su, ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma muka kuskure Allah shi ya kuma ba mu ikon gyara. Subhanallahi. Sai tambaya ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, yau muna 19 ga watan Ramadana. To akwai ibadoji da ake yi a goma ƙarshe, daga cikin su akwai itikafi. Kwamiti na wannan masallaci sun yi umarni a gare ni da sanar da dukkan wanda yake da niyyar itikafi to ba zai shigo cikin masallaci ba sai ya sai fom kamar yadda aka saba. Kuma kuɗin fom ɗin nan ₦100 ne. Za a samu fom ɗin ta hannun Barista Suleiman Haruna Jage ko kuma ta hannun shugaban 'yan agaji. Ta hannun shugaban agaji mun san shine watan Malam Abubakar. Bayan haka nan kuma kuɗin fom ɗin ₦100 ne. Kuma ana son lallai dukkan wanda zai shiga itikafin nan ya sai fom ɗin nan ya cika ya dawo da fom ɗin wajen waɗannan kwamiti kafin ya shigo itikafi. Bayan haka nan, dangane da abin da ya shafi tahajjud, shi ma yana nan yadda aka saba yi, kuma za a fito kamar lokacin da aka saba, su limaman sun san kansu. Wannan kenan. Za mu dawo ɓangaren tambaya. A yi haƙuri, za mu karanta tambaya ɗaya ne saboda malam yana da uzuri. Gobe insha Allah za a fara. Tambayar da za mu karanta shine, malam, wannan mai tambayan bayan ya yi sallama yana addu'a ga malam cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Bayan haka nan ya ce shi ne yake yin azumi sai ya yi kaki, kuma kakin nan ya haɗe kakin. Don Allah malam, menene matsayin azumi na? Ya yi kaki ya haɗe kakin, to menene azumin wannan mai azumi?
Malamai sun ce kaki majina yana karya azumi. Duk mutumin da ya kaki ya kamata ya fita da shi waje ne, ba ya koma da shi ba. Wanda ya wannan ya karya mashi azumi, amma ba zai yi kafara ba. Idan an gama watan Ramadan sai rama azumin wannan rana. Wannan shi ne ko huɗuban da na yi satin da ya wuce, a ciki akwai bayanai irin wannan cewa miyau, mutum ya riƙa haɗe miyau a azumi bai ɓata azumi komin yawansa, kuma ba a ce ma mutum ya riƙa tofar da miyau ba saboda yana azumi, amma majina to ita ce take karya azumi.